Assalamu alaikum, mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Wannan Ce Kaddarar Mu wanda Aisha Ibagu da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamun Twins domin jin ci gaban labarin. Wannan Ce Kaddarar Mu babi na biyu. Suna cikin haka sai gashi ya fito daga ɗakin mahaifiyarsa, fuskar shi a ɗaure tamkar hadari. Suna ganin shi kowace ta shiga hankalinta tare da shan jinin jikinta. Hatta murmushin da ke kwance akan fuskar su sai da ta ɗauke saboda irin kallon da ya dinga aika musu da shi. Tsaki ya ja saboda duk ya ji abin da suka faɗa. A hankali ya ɗauki kyawawan idanun shi a kansu yana mai zubga masa harara, sannan ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Tafiya za ka yi tun baka ci abinci ba? Umma ta yi masa tambayar tana dubansa. Ya dan tsaya tare da juyowa ya sake tsayawa yana fuskantar ta kamar ya ce mata baya ci, zai ci a ɗakin mama, amma ya san halinta, yana faɗar haka za ta ji babu daɗi. Don haka ya ce, ki ba wa Minal ta kawo min fat ɗin mama. Idan na fito daga fat ɗin Abba zan ci a can. Ya ƙarasa maganar yana juyawa ya fice daga falon. Ko bayan da ya fita ma babu wacce ta yi ƙoƙarin sake yin magana daga Mina har Jidda, illa ƙoƙarin tattara falon da Mina take ƙoƙarin yi ta shige kicin. Ita kuma Jidda ta nufi ɗakinsa tana zancen zuci. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga fat ɗin Abba. Abba da ke zaune sanye da shadda bulu yayin da babbar rigarsa ke ajiye a gefe yana duba wasu muhimman bayanai. Ya dakata da abin da yake ya amsa sallamar Ma'aruf tare da ɗago fuskar sa yana murmushi. A'a, Ma'aruf ne, har ka shigo kenan. Ɗazu nake tambayar ka gurin mamanka aka ce baka shigo ba tukunna. A ladabce Ma'aruf ya fara ƙoƙarin risina wa ƙanin mahaifinsa har ƙasa yana gaishe da shi. Abba, barka da dare. Barka Ma'aruf, ya ƙoƙarin? Alhamdulillahi Abba, ya fama da jama'a? Abba ya faɗa da fuskarsa da murmushi, jama'a kam gasu muna fama da su, sai dai mu ce alhamdulillahi. Shiru ne ya ratsa ɗakin yayin da Abba ya ci gaba da abin da yake, shi ko Ma'aruf bai sake cewa komai ba. Sannan baka jin motsin komai sai na iskar fankar da ke ɗakin. Saukar numfashin Ma'aruf da ke zaune har lokacin kwakwalwarsa bata daina tunanin rashin kunyar da Ummi ta yi masa ɗazu ba. Abubuwan tana damunsa sannan tana bashi mamaki. Abu mafi muni a gare sa wai akan Teyo suka kusan yin damfa da Raihan. Raihan fa shine mafi kusanci a gare sa bayan ƴan uwansa, tun tasowarsu babu wanda ya taba jin kansu. Komai tare suke, duk hargitsi da bala'in da aka yi a tun lokacin ganiyar ƙuruciya shi da Raihan lafiya lau, babu abin da ya shiga tsakaninsu sai akan Ummita, yarinyar da ya fi tsana a rayuwarsa. Wannan yasa gaba ɗaya ya ji ya sake tsanarsa kuma yana jin har ya koma ga mahaliccinsa ba zai taɓa ƙaunarsa ba. Aƙalla ya kusan minti 30 zaune a gurin ba tare da ya ce komai ba, sai sanda Abba ya sake ɗagowa yana dubansa. Lafiya Ma'aruf na ganka haka, ko akwai abin da ke damun ka ne? A hankali ya ɗago har lokacin fuskarsa babu annuri, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa, babu komai Abba, kai dai ka sanar min idan akwai damuwa ne. Murmushin ƙarfin hali ya ƙaƙaro, babu komai Abba, ya faɗi haka saboda ya san Abba baya son ganinsa cikin damuwa. A koda yaushe ya fi buƙatar ganinsa cikin farin ciki. Kular abincin da aka kawo masa ya turo gabansa, ga abincin nan ka ci, daga ni baka ci komi ba. Ban ci ba amma na sa a kai min ɓangaren mama, a can zan ci. To shikenan, idan ka shiga ka ce wa mamar ta taka ta zo. Har Ma'aruf ya miƙe Abba ya ce, am gobe akwai takardun da zaka saka hannu kai da Raihan, ƙarshen watan nan idan Allah ya kai mu nake son ku fara fita ofis. Oke Abba, mun gode, Allah ya ƙara girma da nisan kwana. Amin. Ma'aruf ya ƙarasa miƙewa cike da ƙwarin gwiwa ya nufi ɓangaren mama. Zaune ya iske mama hannunta a daidai gefen ƙugun Ummita tana shafa mata man zafi, yayin da Ummita ta rintsa ido tana kuka. Tana ganin sa ta yi saurin tamke fuska tana sauke hijabin ta, hawaye na gangaro mata. Sallamar sa ta sa mama ta fahimci abin da ya sa Ummita sakin hijab ɗinta da sauri. Mama ta amsa masa tana mai da idanunta ga Ummita, wai maganin yaya kika ji ciwo irin haka? Alamun kamar ƙashin gurin ya goce. Kuka ta sake sanyawa mama, shi kuma yayi Ma'aruf ya karasa shigowa ya zauna yana ware kafafunsa. Suka gaisa da mama ba tare da wata damuwa ba. Ya janyo tiren da ke ɗauke da kular abincinsa ya buɗe ya soma ci. Da ƙyar mama ta ciyo kan Ummita ta gaya mata yadda aka yi ta ji ciwon. Lokacin da take bayanin mama ta zuba mata ido sannan ta ce, na san an haka nan Ma'aruf ba zai taɓa lafiyar jikinki ba ba tare da kin yi masa wani abu ba. Na san ƙarshen ta rashin gurin kunya kika ji ciwon, ke dai ba aikin ki rashin kunya ba, ai kaɗan kika gani. Muryar ta cike da shagwaba ta ce, To mama, ai shine yake shiga lamarina, amma kullum sai ki yi ta ganin laifina, ta karasa maganar wasu sabbin hawaye na gangaro mata. Haka nan yau Ma'aruf ya tsinci kansa da jin kunyar mama akan abin da ya yi gaba ɗaya ya kasa ci gaba da cin abincin da yake. Ya yi shiru kawai yana sauraron kukanta, har cikin zuciyarsa yake jin babu daɗi. Mama ta wuce komai a gurinsa, matsayin mahaifiya ce gare ta. Ba ta haɗa shi da komi ba tunda suke rigimar su da Ummi ta bai taɓa jin kunyar ta irin ta yau ba. Da zai iya da ya ƙaunaci Ummi ta ko da tukun cokali ne, ko don darajar mahaifiyarta da mahaifinta da suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗaura masa, amma ba zai iya ba. Ba zai iya mu'amala da ita ba, sam baya jin zai iya aikata hakan, gara dai kowa ya yi lamarinsa. Shikenan, kukan ya isa haka, idan kuma ba za ki yi shiru ba sai ki ci gaba don mungun halinki ne ya jawo miki. Kai ko Ma'aruf, ban ce ka raga mata ba, sau dubu ta yi maka rashin kunya ka yi mata dukan kawo ka, tunda ita takamarta taurin kai da rashin kunya. Mama ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa zuwa uwar ɗaka. Na gode mama, Allah ya bar min ki domin ke ɗin ta daban ce, ba kya goyon bayan ƙarya. Mama ta ƙarasa ɗakin ta ɗauko hijab ɗinta ta fito ta bar musu ɗakin ta nufi ɓangaren Abba. Ta ƙasan idanun shi yake kallonta tana goge hawaye ba tare da ya ce mata komai ba. Yayin da ita kuma ta ci gaba da kukanta. Suna cikin haka yaya Raihan ya shigo ɗakin, da sauri ya ƙaraso gare ta tare da riƙo tafukan hannunta duka cikin nashi. Wayyo mai Ummi ta, me ya same ki? Waye ya bata miki rai? Waye yayi silar zubar hawayenki? Yi mata tambayar a jere. Ki faɗa min, bana son ganin ɗigar hawayenki, ina jin zafi a cikin raina. A duk sanda na ga kina kuka, ki taimake ni ki faɗa min, na yi miki alƙawarin zan rama miki, kin ji ƴar ƙanwata? Ya karasa maganar yana matsa hannayenta cikin nashi haɗe da kai su daidai saitin bakinsa ya sumbata. Ganin yadda ya ruɗe ya gigice ya sa ta ƙirƙiro dariyar dole. Babu komai fa yaya. Ke dai faɗa min gaskiya, ko Ma'aruf ne yanzu na zubar masa da haƙoran gaban bakinsa? Ya faɗi maganar yana jan kumatunsa. Kallon inda Ma'aruf yake zaune ta ga ko kallon inda suke bai yi ba, bare ya san da zamansa a wurin. Asali ma kwanciya ya yi rigingine akan kujera, idanunsa na kan TV. Shine ko in ji cewar yaya Raihan. Muryarsa a hankali ta ce ƙuguna ke min ciwo inda ya ture ni. Shine yanzu mama ta shafa min man zafi, wai dan na faɗa mata dalilin ciwon shine ta ɗaura min laifi. Yaya, ban san me yasa mama take yin haka ba. Kwata-kwata ba ta so na, ta karasa maganar idanunta na ciccikowa da ruwan hawaye. No, ki daina cewa haka, mama na son ki fiye da komai da ke cikin duniyar nan. Ke ce fa duniyar ta, ba ta da wacce ta fi ki, duk wanda za ta so karera ne, ke ce God a gurinta, kar ki sake ɓata ranki, kin ji baby na? A hankali ya dinga rarrashinta, yana kwantar mata da hankali, yana goge mata hawaye, yana janta da hira. Ita kuma sai murna take tana farin ciki, dariyarta yaya Rehan yake ta yi a cikin zuciyarsa ba tare da ta sani ba. A hankali hirar tasu ta canza salo zuwa ɓangaren soyayyarsu, kuma har lokacin Ma'aruf na zaune yana kallon face match ɗin da ake bugawa tsakanin Face match ɗin da ake bugawa tsakanin Barcelona da Arsenal. Sosai yayi zurfi a kallonsa. Raihan ya ɗan kai hankalinsa gare sa, ya lura gaba ɗaya hankalinsa baya gare su, don haka ya yi ƙasa da muryarsa sosai yana fuskantar Ummi ta sosai. My baby, har yanzu fa ban ji gamsasshiyar amsa daga gare ki ba. Cikin karyar da murya Ummi ta ce gamsasshiyar amsar mi? Ni fa yaya Raihan bana son abin da kake min. Da kuka ta ƙarasa maganar. Subhanallahi, miye kuma abin kuka ana daga tambaya amsar soyayya? Kuka Ummi ta take sosai, ganin haka hankalinsa ya matuƙar tashi. Shikenan, kukan ya isa haka, yana taɓa min zuciya. Hanki ɗinsa ya ciro ya miƙa mata, ƙwaya goge hawayenki, ba na son ganin su suna bugar min da zuciya. Kin amsa ta yi tana sake matso ruwa daga idanunta, ganin bata da niyyar amsa ya soma goge mata. Ki daina min asarar hawayenki please. A daidai wannan lokacin Ma'aruf ya miƙe, idanunsa na kallon ƙofar fita. Idan ka gama wannan banzar shirman naka, ka je, Abba na neman ka. Yana gama faɗar haka ya sa kai yana ƙoƙarin fita. Fuskar Raihan a ɗaure ya ce na ji, amma ka sani idan wannan abun da nake yi ne shirme, ashe ba ni kaɗai nake yi ba, wasu su ma suna yi. Ya faɗi haka yana ɗauke kanshi zuwa ga Ummita, yayin da tuni shi Ma'aruf ya fice daga ɗakin. Ke kuma ba za ki bar kukan nan ba? Gashi kin sa ana mana wani kallo ko? Cikin shekar kuka ta ce ka manta da wannan banzan, amma yaya Rehan bana son abin. Tam, na ji, ni ma na bari, shikenan. Murmushi ta sakar masa yayin da shi kuma yake ci gaba da share mata hawaye. Kullum na ganki ƙara kyau kike mun, kai ma haka yayin Raihan. A haka Ummi ta, ina wani kyau a nan? Yes, of course.
Ai duk kafi mazan families ɗin nan kyau da natsuwa da haiba. Yayi Rehan, ka san me? Idanun shi kawai ya zuba mata yana kallon yadda take motsa labbanta da yadda take wasa da yatsun hannunta. Sai kin faɗa, my queen. Ta yi shiru tare da tsira masa idanunta. Jin ta yi shiru ya ce, ina sauraron ki, beauty. Kasa cewa komai ta yi, tana ci gaba da wasa da yatsun hannunta saboda idanun shi. Ki faɗa min abin da kike son faɗa, zuciyata ta soma rawa. Just tell me, beauty, ina sauraron ki. Ganin yadda ya ruɗe ya ji damuwarta, kuma ita gaskiya take son ta faɗa mata. Ya daina damun kansa a kanta, don ita babu soyayya a cikin tsarinta. Tsarinta ta samu wadataccen ilimi, ta yi zurfi a karatu har sai ta ga ƙarshen biro. Amma a yanzu da yake zaune ya yi bake-bake a gabanta tamkar zai maida ta jikinsa. Kunyarsa ce ta kama ta har ta ji ba za ta iya kallon idanun shi ta faɗa masa haka ba. Don haka ta ce masa, yaya Raihan, ka kwantar da hankalinka, babu komai fa. Kar ki min haka mana ummi ta, idan kika ɓoye min abin da zuciyarki take son faɗi, ki sani kin cutar da zuciyar yaya Raihan ɗinki. Subai'a, tun ran da aka haifo ki duniya na ɗaura idanuna a kanki, Allah ya jarabce ni da matsananciyar soyayyarki. Ta dago cikin sauri ta tsira masa ido, haka ne Subai'a. Kin san wannan ba tun yanzu ba, tun daga wannan lokacin tunanina da hankalina da komai nawa ya tattara a kanki da lamarinki. Ina ƙaunar ki, zan so ki ƙaunace ni, zan so na zama zaɓin zuciyarki, zan so ki so na fiye da kowa da komai da ke cikin duniyarki. Ki ƙaunace ni don Allah, ki saka ni a ranki, kada ki saka ni a zuciyarki. Na karra fuskar ta ta yi. Kai yaya Rehan, duk ni kaɗai, ai soyayyar ta yi min yawa. No, no, ba ta yi ba, abin da ke a cikin zuciyata kenan. Zan so da zarar iyayenmu sun tambaye ki zaɓin ki na zamo ni ne sahun farko. Kai yayi Rehan, ta yi maganar tana murmushi. Sun daɗe a falon suna hira, yana lallaɓa ta har sai da ya ga alamun ta soma gyangyaɗi sannan ya bar ta ya wuce. Washe gari bayan Ma'aruf ya dawo daga gurin Suhaima, yarinyar da yake jin duk duniya babu wanda ya isa ya shiga tsakaninsu sai Allah da ya halicce sa. A ƙofar gida suka haɗu da Abba da ya fito daga cikin gida jikinsa sanye da shadda fari da babbar riga, fuskar sa kwance da ruwa alwala da alamar masallaci za shi. Ma'aruf cikin hanzarinsa ya ƙaraso gare sa, Abba ya zuba masa ido yana murmushi lokacin da yake ƙoƙarin ƙarasowa gare sa, rage tsawonsa yayi gurin gaishe shi. Abba ya amsa tare da cewa, shiga ka yi alwala ka zo mu wuce masallaci tare. Da hanzari ya shiga a harabar gidan ya tsaya daga can ɓangaren dama. Ya isa ya kunna famfo ya yi alwala ya fito, suka wuce masallaci tare. Bayan sun idar da sallah tare suka jero suna hira a hankali a hankali tamkar wasu aminai har suka karaso gida. Kai tsaye suka wuce zuwa ɓangaren Abba inda Ma'arif ya samu guri ya zauna akan kujerar mutum ɗaya. Abba na matsanancin son Ma'aruf a duk cikin 'ya'yan 'yan uwansa babu wanda yake so kamar sa. Tunda aka haife shi ya dasa wa zuciyarsa ƙaunarsa har ila yau. Bai taɓa haɗa shi da komi ba, ko 'ya'yan cikinsa baya jin su kamar yadda yake jin Ma'aruf a cikin zuciyarsa. Shi ma haka ne a ɓangaren Ma'aruf ɗin, baya wasa da al'amarin Baba da Abba, yana son su fiye da komai na rayuwarsa. Baya wasa da al'amarin su. Document Abba ya miƙa masa, gashi ka sanya hannun ka cike duk inda ya kamata, idan ka ga Rehan ka kira min shi ya zo ya cike nasa shi ma. Ma'aruf ya amsa da tam Abba. A hankali ya fara ƙoƙarin cike komai da ake buƙata ya ajiye a saman madaidaicin center table ɗin da ke falon. Har ka gama, Abba ya amsa yana duba tare da tsirawar rubutunsa ido. I ya bashi amsa yana shafa sumar kansa. Sosai Abba yake kallon rubutun nasa, san baka ce hannu ne ya rubuta ba shi ba saboda daidaituwar rubutun. Bayan ya gama kallon rubutun ya ce, kana iya tafiya Ma'aruf. Ya juya a natse yana yi wa Abba sallama ya fita daga fat ɗin zuwa ɓangaren sa. Yau ta kama Lahadi, Ma'aruf ne ya fito cikin ƙananan kaya, wandon jeans baki da riga fly Emirates baki da ratsin yellow a jiki. Kansa sanye da fesin kaf, kafafunsa wasu haɗaɗɗun takalmin canvas ne mai ɗauke da tambarin Gucci, yayin da kunnensa ke manne da earpiece, hannunsa riƙe da wayarsa iPhone X, sai kamshin turaren yake yi. Ya yi kyau sosai tamkar ka sure saka gudu. A hankali yake taku kamar wani mace. A daidai harabar gidan suka haɗu da Himaya ƙawar Ummita. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke idanunsa akan ta ya ci gaba da tafiya. Da wani irin mayataccen kallo ta bishi kafin daga baya bakinta na rawa ta ce, yaya Ma'aruf, ina wuni? Banza yi mata a daidai lokacin da ya ƙarasa jikin motarsa ya buɗe shige ya bar gidan. Jin jikin jininta a matuƙar sanyaye ta nufi ɓangaren su Ummita tana mita a ranta. Ummita na ganin ta ta saki fuska tana murnar ganin ta, ta taso ta rungume ta. Kai Himaya, kamar kin san ina son ganin ki, wallahi ɗazu na gama cewa zan je gidanku. Ayya, ai shi kenan, na hutar da ke tun da gashi na zo. Ke wai me ke damun yayinki? Yanzu muka haɗu da shi. Wanne kenan a cikin su? Wannan mai mungun girman kai da ɗacin rai. Har yaushe zai daina wannan ɗacin ran nasa? Na gaida shi ko amsa mun bai yi ba, bare ya kalli inda nake, sai ma fisgar motarsa da yayi ya fice. Shiru Ummi ta ɗanyi tana yatsa na fuska, sannan ta ce, wannan ai kullum haka yake, ba shi da wani aiki sai fushi da girman tsiya. Idan kin ga haƙoransa waje, to yana tare da wancan tsohuwar kilakin budurwar tasa ne. Ke ma me abin damuwa dan bai amsa ki ba? Nan gaba ko kin gansa kar ki sake kallon sa bare ki gaishe shi. Idan kuma kin san zaki dinga gaida shi ne idan kin zo, kar ki sake zuwa guri na. Ta karasa faɗar haka tana hararar Himaya. Dariya Himaya ta saki da ƙarfi. Ikon Allah, ke kuwa me yayi zafi shi ba wuta ba? Na ga yayanki ne. A'a, ni yayye na guda biyar ne kacal: Yaya Usman, Yaya Raihan, Yaya Sadam, Yaya Abdulrahman, sai Yaya Malik, amma banda wannan dan girman kan tsiya. Don haka daga yau idan dole ne gaisuwar taki, waɗannan da na lissafa miki su zaki gaisar. Idan ba haka ba mu raba hanya tun wuri, dan bana son shishigi da neman suna. Ta juya tana ƙoƙarin zama akan kujerar mutum ɗaya. Himaya ta biyo bayanta tana mamakin mulkin da mallaka irin na Ummita. Ita lalle sai abin da take so za a yi, yayin da ita mutum bai isa ya sa ta yin abu dole ba. Wuri ta samu kusa da kujerar da take zaune ta zauna. Shikenan Ummita, ba zan sake gaishe shi ba. Da shi ba daman saboda ke nake gaida shi, amma tunda baki so shikenan. An yi na farko, an yi na ƙarshe, beta, Ummita ta faɗa tana tamke fuska. Amma ke Ummita, mai yasa kike nuna masa ƙiyayya irin haka alhalin ɗan uwanki ne na jini? Kuma ba dole sai kin sani ba. Babu ruwanki, kuma ba dole sai kin sani ba, wannan tsakaninmu ne, ke dai kawai ki yi abin da na ce. An ki Allah sai kin gaya min, ni ce fa ko ke ce fa aka yi yaya? Ta karasa maganar daga fuskar ta sama. Murmushi Himaya ta yi, ki faɗa min tunda ni ce ta hannun damanki. A hankali ta kamo hannunta cikin nata. Ummi ta, zan yi wata magana amma kar ki ji haushi na, please. Ina jin ki, ta yi sauran katse ta. Still fuskar ta a haɗe. Sai na ga kamar kina son ma'a. Dakata malama, kar ki kawo min wannan banzar maganar nan. Wallahi idan aka jera min dubun su yaya Ma'aruf, babu abin da zan yi da su. Duk kyawun nan nashi Ummi ta? Ƙwarai kuwa, babu abin da zan yi da shi, saboda ba kyau ake wa ba, hali ake wa. Wallahi idan na ce miki Ma'aruf yayi min, ƙarya ne. Kebancin gidan nan gidan mahaifina ne, wallahi da zan iya barin gidan nan na je gaba na yi rayuwata saboda bana ƙaunar sa. Ke ni fa san bana jin sa tamkar dan uwa ba ni ba. Ko wata ya ce yana so, wallahi matuƙar ina da yadda zan yi to zan faɗa mata gaskiya. Haka suka ci gaba da hirarsu wanda duk sama-sama Ummita take amsa mata har dab magariba suna tare, sannan Himaya ta wuce gida. So mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.